الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى بالجزاء. أما بعد ينقوى فالسلام. Hijira ta babba ɗan babba farin jakada annabin mu wasallam 1445, wanda ya daidai da wato 18 ga watan ɗaya shekara 2024, a wannan masallaci na Khalid bin Walid, inda muke gabatar da darasi cikin littafin shehun malami Abi Abdurrahman Habib Ahmad Jibril Al-Gusawi a Zamfari, a littafinsa mai suna wato Tambihu Ulil Albab, wanda littafi ne da ya ƙunshi aƙidun 'yan Tijjaniya kamar yadda shi ya rubuta guda 555, wanda shi ne juzi'i na ainihin wato biyu. Ga wanda suke da littafi a hannunsu za su duba a shafi na 72, shine majalisi na takwas. Malam ya ce albabu sani, babi na biyu, nubuzatun, wani yanki, an hayata Ahmadu Tijjani, a kan rayuwar Shehu Ahmadu Tijjani. Wa fihi salasatu fusulun. Malam ya ce akwai fasali guda uku da zai tattauna. Alfasulul awwal, fasali na farko, wiladata Abil Abbas Ahmad Attijani wa wafata abi abawaihi, da kuma rasuwar iyayensa guda biyu. Shehu Tijjani mun faɗa mun ci Muhammad bin Abdulwahab ya riga shi zuwa da shekara 35 a duniya. An gane? Sana akwai lokacin da matsalar ba ta daɗewa ba ce ba. In matsalar ta daɗewa nan gurin dukkanmu da mu da shaidan waye riga wani zuwa? Ko kuwa? Sai an yi magana wani sai ce a ta yaushe izalar ta fito, shekarar ta fatala. A'a, ba izalar ake magana ba, ayoyin da ake ja da hadisan yaushe aka saukar da su, maganganun magabata da muke faɗa yaushe aka faɗe su, eh, ko ya girme su ne. In ko magana kake ta ka riga wani zuwa, to da kai da shaidan wa ya riga wani? Da malamin naka da shaidan wa ya riga wani zuwa? In dai wannan shine ma'aunin da ake gane cewa shine dalili. Ka gani? So duk farigiman nan da ake, Muhammad bin Abdul Hayy bar duniya bai ma san waye Shehu Tijjani ba. Wallahi bai san shi ba. Bai ma san wata al'umma wai sunanta Tijjanawa ba. Bai ma san wata ɗariƙa sunanta ɗariƙar Tijjaniya ba. Ko da ya rasa a duniya ya batta ba wata ɗariƙa sunanta Tijjaniya. Dan ya rigi mai ɗariƙar da shekara 35 a duniya. Ka gani? Amma duk da haka haka suka ɗauki karan tsana na bala'i suka ɗora wa Muhammad bin Abdulwahab. Har sai ka ji wani yana cewa wai Ibn Taymiyya bai tashi lalacewa ba sai da ya karanta littattafan Muhammad bin Abdul sannan ya lalace. Wancan fa ya rasu 700 da wani, wannan hijira 150. Amma sai a ce 1000 da wani abu kai, sai a ce maka wai to wai mai shekara 700 da wani abu ya karanta littafin mai shekara sama da 1000 sannan ya lalace, saboda tsabar rudu da hayaniya. Zan da muke bugawa da su a wancan shafin, ai na taɓa yin halƙoƙi kan Muhammad bin Alwa, kuma na ƙalubalance su, na ci ya rubuta littafi ya fi 30 a cikin abin da shi ya rubuta da hannunsa, ba abin da wani ya ce a kansa ba. A kawo mana kalma ɗaya da ya rubuta wacce take nuna shi maƙiyin annabi ne ko bai san manzan Allah. A kawo. Duk tuhume-tuhume ne kawai, haka ake faɗa. To inda da lokaci wata rana kusan Shehu Tijjani shi kuma ya girma Shehu Usmanu ɗan Fodiyo, kusan ƙarni ɗaya aka rayu. In mutum ya je ya bibiya a tarihi, zai ga cewa da'awar su Shehu Usmanu tana da matakai daban-daban. Suna da malami ana ce masa Malam Jibrila. Har Shehu Usmanu ɗan Fodiyo yake faɗa cewa in ƙila fiya bi husnul zanni ma ƙila fa ana mawjatun min amwaji Jibrila. In an faɗi duk abin da aka faɗa a kaina saboda kyakkyawan zato, sai ya ce to ni wato wuyayuwan teku ne daga cikin wuyayuwan tekun Malam Jibrila. To shi Malam Jibrilan nan a wannan lokacin da Shehu Usmanu da Shehu Abdullahi Gwandu har suka bar duniya, ko umara ba wanda ya taɓa zuwa, ballanta na aikin hajji. Shehu Usmanu bai taɓa yin aikin hajji ba, Shehu Abdullahi bai taɓa yin aikin hajji ba. Wannan malamin nasu Jibrila shine wanda ya yi ƙoƙarin hassobi yana attempting, yana so ya ɗauki Shehu Usmanu su tafi Makka a wancan lokacin. Allah subhanahu wa ta'ala bai ƙaddara tafiyar ba. To shi yasa za ka ga shi Abdullahi Gwandu yana faɗa a cikin jimiyarsa, ko kuma yana faɗa cikin Tazyinul Waraqat bayan da suka dawo Zamfara, ya ce thumma ba'da zalika taharraka qalbi, bayan wannan sai zuciya na ya motsa ila ziyarati shaykhina, zuwa ga ziyarar shehun malaminmu Jibril bin Umar. Sai ce radiyallahu anhu thaniya, za mu kai masa ziyara karo na biyu. Sai ce li'anna qad zurnahu, saboda mun ziyarci malam awwalan farko qablan tiqalihi min baladina Dagel, gabanin ya cirantu daga garinmu Dagel, wato ila biladi Zamfara hina ruju'ihi min al-hajj saniyan, gabanin mu cirantu zuwa garinmu lokacin da ya dawo daga aikin hajji karo na biyu. Kaga shi Malam Jibrila ya je aikin hajji wa har sau biyu. To ko da ya je aikin hajji a wannan lokacin, ya fatarar da tasiri na da'awar Sheikh Muhammad bin Abdulwahab. Abinda kuke gani na hasken sunna da su Shehu Usmanu suka samu a rayuwarsu yana fada alaƙa da fa hasken da Malam Jibrila ya ɗibo a Saudiya lokacin da ya je ba. Ana ganewa? Sai yake cewa fatalaka wani hannu ma'a Sheikh Usmanu radiyallahu anhu, a lokacin da Malam Jibril ya dawo maka kai masa ziyara, muna tare da Sheikh Usmanu. Fatalaqainahu, sai muka haɗu da shi, wa huwa hina idin fi mawdi'ihi al-musamma bi gwade bidan milqafi wa dalil mumalatini. Sai muka haɗu da shi a wannan gurin. Walabisna ma'ahu ayyaman, sai muka zauna tare da shi wasu kwanaki Malam Jibrila. Yace thumma raja'a shaykhuna Usman, sannan sai Sheikh Usman ya ƙara dawowa zuwa ga garinmu. Sai ya ce wa tarakani indahu, sai ya banna a wajen Malam Jibrila. Yace falabistu indahu nahwa shahrayn, sai na zauna gurin Malam Jibrila, sai na zauna wajen wata 2, in ji shi Abdullahi Gwandu. Sai ya ce wa qara'atu alaihi al-Kawkab as-Sati'a lisuyuti, sai na karanta littafin al-Kawkab as-Sati na al-Imam Suyuti, mustami'an kutubun shatta, ina karatun wasu littattafai na ilimi daban-daban. Sai ya ce ta ƙura'u tullab, wanda ɗalibai, ni na karanta Kaukabus Sati, inda sha Abdullahi Gwandu, na al-Imam Suyuti a wajen Malam Jibrilan nan da ya je Saudiya ya dawo har so biyu yana zuwa, malamin su Shehu Usmanu, malamin su Shehu Abdullahi Gwandu, wanda yanzu yana ke fi faɗa ya karanta Alkaukabus Sati a gurin shi. Ya ce daga nan shi kenan kuma ina sauraron littattafai daban-daban da ɗalibai ke karantawa. Sun maraja'atu ilal watan, sannan sai na dawo garinmu. Ya ce sai na samu Shehu Usmanu ya tafi zai je karatun Bukhari wajen Muhammad ibn al, daga nan muka bi su. To da ya zo yana magana cewa walamma ƙauya azumi wastadda ishtiyaqi ila liqa'i Sheikh Jibrila, yayin da Muka dawo daga wajen karatun Bukhari daga wajen Malam Ibn Hajj, ya ce himmata ta yi ƙarfi, begena ya tsananta, muna so mu sake haɗuwa da Malam Jibrila. Wa qad sami'tu annahu intaqala min mawdi'ihi, wato na ji cewa malam ya tashi daga inda yake, wahalla ya sauka wani guri, alwadi almusamma Maji, akan wani kwari da ake ce masa Maji. Sai ce bi fathil mimi wa kasril jimi al mukhaffafa. To lokacin ne sai ce an sha'atu ilaihi qasidati aljimiyya, sai na rubuta wa Malam Jibrila qasidar jimiyya allati madahtuhu biha, wadda na yabi Malam Jibrila da ita. Sai ce huwa wa a'awanuhu, shi Malam Jibrila da wanda suke taimaka masa gurin addini. Sai yake cewa ka shekhi al-islam, sai ce Usman, yana nufin Dan Fodiyo. Sai ce wal Mustafa bin al-Hajj wal Farabri wa ghairihim, duka wayannan fa ɗaliban Malam Jibrila ne ba. Wa katabtuha, na rubuta wannan kasidar, wa awsaltuha ilaihi, na sadar da ita zuwa ga Malam Jibrila. Fa akhadaha, ya karɓi wannan kasidar da na rubuta, wa ta'ammalaha, ya lura da abin da ke ciki, wa hamidallaha alaiha, ya gode ma Allah akanta. Sai Shehu Abdullahi wanda ya ce summa da ali, sannan yayi wata addu'a gare ni bi da'awatin la'ansa, da wata irin addu'a ta alkhairin da ba zan taɓa mantawa da ita ba. Wa ƙala, da ya gama karanta ƙasirin sai ce Allahumma mansur man yansur dinaka, Allah ka taimaki wanda ya taimaki addininka. To a cikin wannan ƙasida sai da ya uslubi na udaba'u, sannan ya zo ya faɗi waye Malam Jibrila, cewa nahwal ajwadil ahibbati min maji wa sharaf min al amsaj ma az-zijiji sujud dumu'a ala manazilihim biha washbil janana min al umum ad-dumuji if indaha salman biha fa asatu hawja'a aw law ja'a turdi man shuji wa idha mararta mararta hayyi hayyihim wanshur alaihim lu'lu'an wa zabardaji kam li akam babatuhu fihim wa kam khulasa bainahum bimuzallaji wa madarisun udna bi hubbi shuhudiha fiha najahu hawa'ij mutahawwiji wa jahadihim ulama yuhlab ribduhum kullun kabahrin fil ada mutamawwiji wa lahum kakana wa mubtada fi jarihim amalun lighayrihim min kalam aw fi yaji ولربما أملوا كما من كف من يعدو وتقوي الضعيف الملتجي. Duka wannan muƙaddima yake zai faɗa maka waye Malam Jibrila. To da ya gama shine izo yake faɗa cewa Malam Jibrila za mu tafi wato bi ziyaratin las, da ziyaran malamin nan da wato zara Taibata, iziyarci Madinar Annabi Muhammad, ba'a da an kad zara Makkata, bayan ya ziyarci Makka, fi fudul hujjaji, cikin ayari na masu aikin haji. Kaga Malam Jibrila ne ya je ko? To Malam Jibrila da ya je lokacin ya dawo, ai bai zo ya rubuta ba a littafin shi, kuma ya faɗa musu Usmanu ya ce to ku yi hankali, mun je Makka da Madina mun dawo, mun tarar da wasu mutane sunansu Wahabiyawa, makiya Annabi ne, ku yi hankali da su. Sunna ya ɗibo lokacin, wannan sunnar ita izo izazzaga wasu Shehu Usmanu, ita ce kuma ta yi tasiri a rayuwarsu wajen duk abin da ko gani sun ɗabbaƙa na sunna. An gane? Gashi cikin jimiya yana faɗa bi ziyaratin las zara Taibata ba'da an qad zara Makkata fi wufudul hujjaji. Sai ce man qad saba qalbi fataha bi hubbihi. Malam Jibril shine man qad saba qalbi, wanda zuciyana itsaru, fataha bi hubbihi, sai yake bege da alfahari da san shi. Fasawa ladaihi, kai san Malam Jibril ya zauna a zuciyata, fala asiru wala yaji. Waye Malam Jibril nan? Sai ya ce shamsud duha, shine rana ta hantsi amma fa ta ilimi, bazagad wacce ta bullo bi garbin daga yamma, fantaha sai ta dumfari da shar'in sai ta gabas, yana nufin sai ya fito daga Najeriya yayi Saudiya. Sai ya ce tashuruku da Malam Jibril iji rana ce ta ilimi da take haskakawa fi Quraish wa Khazraj, yana nufin a Makka da Madina, Quraishu da kuma kabilan Khazraj a Madina. Dan a wancan lokacin da ya je dole sai da aka gane cewa eh wannan da gaske malami ne. An gane? Kuma da yawa zaka ga cewa kana Najeriya Kana da himma aliya, kana karatu, kana rena kanka, kana ganin baka fita ba. Wala sai ka ci karo da ɗaliban a waje, har ka karatu za ka haɗa su, sai ka gane cewa himmar ka da ka rena a nan, tuni kai ka rena kanka, amma Allah ya maka wato bai wadda ta fi wacce wani zai zo yana abin nan da ita. Kai kana nan ka daddage a nan kana karatu, kana ganin bari in ka fita za ka je kai uban karatu, sai ka je sai ka ga karatun ma da ake a can ashe mai ma kai wanda kake wahala ba a nan. Ko kuwa? Sai ya ce mutafanninin mutabahirin fi ilmihi. Malam Jibrila mutafannini ne, sannan mutabahirin kaman teku yake fi ilmihi a wajen iliminsa, muta'attifin mutalattifin lil mi'faji, sannan mai tausasawa ne, mai jin kai ne ga mutumin da yake wawa ko mai buƙata. Sujahin taliqil wadi hayyin layyin lil muslimina wa musjarin lil ma'ahdi. Shajaru yana faɗa sifofin Malam Jibril ne, cewa kai shi Malam Jibril fa kaman bishiya ne wacce idan nazalat alaihi sifinnatun, idan tsuntsu isauka wanda yake neman abin da zai ci, lam tartahil anhu li faqdil fakhr, bai barinta wai saboda ya rasa abin da zai ci. Kinaya ne cewa duk abin da ka zo da shi na ilimi kana ɗalibi, ƙarya ne ka ce wai ba abin da Malam Jibril zai karanta ma. Sai ya ce man ja a huweshku, kai duk ɗalibi da ya zo wa Malam Jibril daga sasannin duniya yana kawo ƙaran al'awa'isa, matsaloli masu mugun wahala na ilimi, matsala ta nahau da sarfu da balaga da tafsiri da usulin tafsiri da menene, yansani anhu, zaka juya ka ban Malam Jibrila bi kalbin zin shirahin musulji, da zuciya mai sanyi, dan matsalar da kake ganin tana da mugun wahala, da ka sauka gaban Malam Jibrila, Malam Abdullahi Gwandu yana faɗa maka gama, zaka ga cewa ya riga warware ta. Shi yasa ya ce wala sawfa yurwa mislahu wala sawfa yurwa minhu ka'asan sa'igan asbaha wa ahla min ku'usin sa'amaji. To shi yasa da ya gama sai ya ce qamilun jadirun an yura ulama'una, ya dace dama a ga malamanmu unkan a matsayin wuyoyi li baharil ilmi, ga tekun ilimi, fa huwa bihi haji, shi Malam Jibril shine teku. Da aka su Shehu Usman su ne wuyayewan teku nawa. Ina so ku fahimci alaƙar malamin dawa. Duk yadda kake ganin Shehu Usmanu, in an haɗa shi da Malam Jibrila, to shi wuyan tekun ne, Malam Jibrila shine teku. To ya je Saudiya a lokacin, amma bai dawo ya ce to jama'a akwai wasu mutane wahabiyawa ba, ku kiyaye su. Kuma su Shehu Usmanu sun fi kusa da wannan zamanin da Muhammad bin Abdullah ya rayu, amma ba wanda ya rubutu a littattafansu ya ce akwai wasu mutane wahabiyawa maƙiya annabi ne. Wannan duk a cikin ƙasidarsa yana faɗa. Shi yasa yake faɗa maka waye Malam Jibril, sai ce Shehu shiyuki faridu daharin zahirin fawqal mabariz bil ulumi mutawwaji. Yace Shehu shiyuki malamin malamai ne, domin su Dan Fodiyo ɗaliban shi ne. Kaga dole ka yadda malamin malamai ne ko? Shehu shiyuki malamin malamai ne, faridu dahar, faridu daharin shi kaɗai ne a zamanin shi, zahirun, sannan shi ne mai rinjaye fokal mubarizi, duk wani fito na fito da za a yi kai mutawwaje za ka ɗauka hula aka yi masa bil ulumi da ilimin maka. Haka shi Abdullahi Gwandu yake faɗan sifar Malam Jibrila. To shi Malam Jibrila nan ya je Saudiya har sau biyu ya dawo. To bai dawo ya ce to jama'a akwai wasu mutane mahabiya ba makiya annabi. To da ya gama shine yake faɗa, ya ce kai bari ka ji, Jibrila man jabaral ilahu bihi lana dinan hanifan mustaqimal manhaji. Malam Jibrilan nan fa da nake faɗa maka ba, shine wanda Allah ta'ala ya ɗora addinin mu da shi. Man jabaral ilahu bihi lana dinan hanifan mustaqimal manhaj, addini wanda yake mai miƙaƙƙen hanya, da Malam Jibril Allah ya amfani abin da ya karye ya ɗora mu da shi. Sai ya ce wa fa Malam Jibril ya bayyana a wannan duniyan, wa hizbu dalalatin fi tal'atin, ƙungiyoyin bata suna kan wani irin tudu, waddini fi wahadin, addini kuma yana gefe, ka shay'in baharaji, kaman wani abu wanda yake jabu. Fa azaha anhu khanadis al-a'alij min adatihim wa kasahu hullata zuburji. To da ya gama sai ya zo kuma yana yaban Shehu Usmanu. To da ya gama ne sai ya ce wa lahu shubulun na'ibuna manabahu. To shi kuma Malam Jibrilan nan Yana da wasu ‘'ya'ya irin na zaki, walahu shubulun, yana da wasu ‘'ya'ya irin na zaki na'ibuna manabahu, waɗanda suke tsayawa makofin shi lokacin da bala'i ya taso. Sai ya ce a washibulu, ai dama shi ɗan zaki inda saboda lokacin da zaka gwada shi misal al-akhraji, zaka same shi daidai yake da babban zaki. To shine daga nan izo yana faɗan fagadalahu nuru zamani musa'idan aw sa'idan fi fathi babil wullaji idhari dinillahi baina aduhi lam yaltafil limukadzibin mutalalliji Usmanu man qad ja'ana fi zulmatin. Sai da ya gama da Malam Jibrila, sannan sai ya zo ya faɗi waye kuma Shehu Usmanu, sannan ya zo ya faɗi waye Shehu Usmanu. To duka a wancan lokacin da suka rayu, ba wani wanda ya maka rubuce ce maka akwai wasu mutane Wahabiyawa. Wannan sunan ƙirƙirarre ne daga ba don komai ba, kawai don ai condemning ɗin da'awar Muhammad bin Abdullah. Shi kenan kawai, shi ne abin da ya faru. Saboda haka mu mun karanta, mun san alaƙar Shehu Usmanu ta hanyar malaminsa Malam Jibrila. Gashi ba kai saka musata ma a tarihi haka abin yake. Shi ya je aikin hajji, ba su je ba har sau biyu. Yayin alaƙa da malaman Saudiya a wannan lokacin, alaƙa ta ilimi, ya ji daga gurinsu, sun ji daga gurin shi, ya ɗibo afkar ɗinsu da tunaninsu daga can, ya zo da shi Najeriya, kuma ya masu Ɗan Fudiyo tasiri. Wannan dalilin ya sa kake ga in ka san karanta wasu Shehu Usmanu, za ka ga daga lokacin da suka haɗu da Malam Jibrila da dawo shi daga Saudiya, za ka ga tamassukinsu da riƙonsu da sunna yana da bambanci akan marhalarsu ta farko ta tafiyar addini, yana da bambanci. To sai aka zo daga baya sai aka yayyamutsa abubuwa, sai ya zama to yanzu aka zo ana faɗa Shehu Tijjani, ana faɗan Muhammad bin Abdullah, sai ka ɗauka Shehu Tijjani tabi'i ne ko tabi'i tabi'ina. Shi kuma Muhammad Abdullah sai ka ɗauka fa khalafa min ba'dihim khalfun, sai daga bayan wannan kirki sun tafi, sannan shi kuma ya zo daga baya ya lalata addini. Kuma inkilabin abubuwa akai, duk wannan yana ciki. To dalili ne ya kawo mai wa'annan bayanan. Saboda haka Shehu Sheikh Muhammad bin Abdulwahab, wanda bai sani bai sani, ya girmi Shehu Tijjani da shekara 35 a duniya. Shehu Tijjani ba tsarin Sheikh Muhammad bin Abdulwahab ba ne ko kaɗan ko kusa, ya girmai da shekara 35 a duniya. Da haka ba zai yiwu ba a zo ana tuhumar Sheikh Muhammad bin Abdulwahab a ce ya zo da sabon wa addini. Sheikh Muhammad bin Abdul ya rubuta littattafai, shi kuma Shehu Tijjani bai da littafi ko ɗaya. Sai wannan littafin da suka ce ya yi imla'i, kuma an ce littafin annabi ne, za ku karanta nan gaba za ku gani. To shi ne malam ya ce ya ƙulu Aliyu Harazimi. Aliyu Harazimi ya faɗa, ya ce wulida, an haifi shi Attijani radiyallahu ta'ala anhu sanata 150 wa sanata 150 wa mi'ati wa alfin, shekara 1150. Kun ga sai da aka yi ƙarni nawa? A wani ƙarni 10, ƙarni goma sha nawa? 11. Sai da aka yi ƙarni 11 da rabi ana bauta ma Allah a duniya sannan aka haifi Shehu Tijjani. Ƙarni nawa? 11 da rabi aka yi ana bauta ma Allah a doron ƙasa sannan aka haifi Shehu Tijjani. Kuma haka za ka ga irin samalin Nazifa Alkarmawi, sai mutum ya ce maka wai ilimin da maulansu Shehu Tijjani ya tata, sai ya ce kawai a cire sahabbai. In an cire sahabbai, to daga can ba su buƙatan wani malami. Ilimin da Shehu Tijjani itata, wallahi sai ma ya buɗa sanda zai bayanin yadda ka san mai tata kokon don ka gane cewa eh, shehun fa ya fatato ilimin fa da gaske fa ya tata, wa ya ishe su. Bayan mu wa'ancan ƙurun ɗin guda uku suna daga cikin ƙarnonin da annabi ya musu shaida ice a karɓa addini ba. Ka gani? Ku duba, sai fa da aka yi shekara ƙarni 11 da rabi ana musulunci a duniya, ba maganan Shehu Tijjani, ba su san waye ma Shehu Tijjani ba. Sannan aka zo aka haife shi, sannan daga baya Sai izo izama ma'auni ɗariƙarsa, yadda annabi yake khatamul anbiya, shi ma khatamul awliya'i. Eh, ita ma ɗariƙarsa ita ce cikamakin ɗariƙu. Da haka da ƙarfin bala'i aka zo aka ce ko a cikin ɗariƙun ma to ta fi kowace ɗariƙa falala. Ina hujja daga Allah? Oho. Ina hujja daga annabi? Oho. Tarihi. Kuma haka aka yi ta yayata wa mutane, dole sai ka gamsu cewa Shehu Tijjani ya fi kowa, dole sai ka gamsu cewa haka ake ta yi, ɗariƙarsa ta fi ɗariƙarwa, ta fi ɗariƙar kuwa. Ku je ku bincika a tarihi, kafin bayyanar sunna a ƙasar nan rigima ake tsakanin ɓangarorin guda biyu. Bayyana sunna ne yasa aka ce to a haɗu a daina rigima, ga al'adul akbar ya zo. Sai ya ce alama haddasa ni huwa bi nafsihi, akan yadda ya bani labari shi Shehu Tijjani, bi Aina Madin, a wani gari ana ce masa Aina Madin, wa huwa wa hiya baladuhu, shine garinsa, wa maqarru aslafihi, sannan shine matabbatar magabatansa. Wannan ya zo cikin Jawahirul Ma'ani alladhi bi hamishihi Kitabur Rima, nuskatul maktabati sha'biyya, الباب الأول، بابي نفرقه في التعريف به، الفصل الثاني في نشأته، الجزء نديا شافي 30، وجواهر المعاني الذي بهامشه كتاب الرماء، إشراف مكتبة البحوث والدراسات، مجلد نديا شافي نشاتر، وجواهر المعاني تحقيق الإمام الشيخ التجاني علي سيسي، مجلد نديا شافي 43، والجامع لدرر العلوم الفائدة من بحار الكتب المكتوم، مجلد نديا شافي na 49. To kaga shi Malam Habibu tunda yana kawowa ya ce sun faɗa ga shafi, to yanzu sai su je su duba su gani, shin wannan karatun yadda ya kawo shi a nan da lamba da shafi da komai, Jawahirul Ma'anin ba ma bugu ɗaya ba, akwai maganan nan ko babu? In ya tabbata akwai, to ya rage naka. In babu, to shikenan, sai ka fito ka ce to nan gurin kan Malam Habibu da ice akwai, to ƙarya yi, mun je mun duba ba magani ba. Ita ce amana ta ilimi. Wa ya ƙula Aliyu Harazimi, Aliyu Harazimi yana cewa wa abuhu, shi babansa wato Attijani, Abu Abdullahi Sayyidi Muhammad Bilfati bin al-Muktar, wa kana aliman wari'an, malami ne mai tsantseni, muttabi'an lissunnati, yana bin sunna, mudarrisan, yana mai karantarwa, zakiran, yana mai tunatarwa. Kanat ta'atihi ruhaniyatu yatlubuna minhu qada hawaijihi. Kasan in suka ce ruhanai, aljanu kenan ko ruhani ko, to suna zuwa masa suna neman biyan bukatarsa. Fa kana yamtani minhu, ya kasance yana hannuwa daga gare su. Wa yaqulu, yana ta utrukuni baini wa bainallahi, ku ƙyale ni tsakanina da Allah, la hajata li bi ta'alluqi, ba ni da buƙata wajen irrataye bi su wallahi ta'ala da wani Allah. Kana muta'alliqan billahi, ya kasance ya ratayi da wa kana lahu baitun fi darihi, yana da ɗaki a gidansa, la yadkhuluhu ahadun, ba wanda ke shiga, da zikirillahi, saboda ambatan Allah. Wa tuwfiya sanata 166 wa mi'atin wa alfin, ya rasu a shekara ta 1166 bitta'un, saboda mai annoba. Wannan yana maganan mahaifin Shehu Tijjani ba, ba shi Shehu Tijjani ba. Wa ummuhu At-Tijjani Aisha bintu Sayyid Al-Asil Muhammad bin Sunusi, wa tuwfiyat fi yawmin wahid, ita ma ta rasu a wuni ɗaya ko ma a zaujiha, tare da mijinta, bitta'un, ta hanyar annoba. Wa dufina ma'an, an binne su tare, bi ainil madi bi tarihil mazkur, shekara ta 1166. Kenan da baban Shehu Tijjani da mamarsa, me ya kashe su? Annoba. A rana ɗaya aka yi mai aka rufe su. An gane? To sai an ba hankali. Aljanu suna wasa da mutane ƙwarin gasken gaske. In na ce muku watakila majalisar nan da muke zuwa muna karatu, Aljanu na zuwa. Da ka yi mamaki ku? Wallahi mutane ku ba hankali. Ka san Allah, titi da kake gani ka ga mutane a cikin mota da waye, wallahi ba duk motar da ka gani ba ne mutane a cikinta. Kan firgita mutane. Wallahi ka ce ku wasa ne. Wallahi ko wanda ya ban labari, labarin gaske, wasu abubuwan kana jin su sai kaga kaman ba zai a Qur'ani ne fa tabbatar da nau'in halitta biyu. Yace wa ma khalaqatul jinna wal insa. Yanzu kai mutum a matsayinka na halitta, ka yadda akwai ka ko babu kai? To akwai aljanin a matsayin halitta ko babu? Akwai. Allah ya ba su ƙudiratu, iko wanda ya saba ma irin na ɗan adam, amma tare da haka Allah ya yi takarimin ɗan adam a kansu. Su ma za ka ji suna faɗa cewa lalacewar ɗan adam ce ta ja yake ganin su a matsayin wani abu, amma da ɗan adam ya mutunta kansa yana gaba da su, saboda cikin mutane Allah ke aiko annaba, ba cikin su ba. Ka lura? So akwai ababen ban mamaki ƙwarar gasken gaske, wasu ababen in ka taɓa cin eh? Eh? Shi wannan ya ce karatu suke a makaranta gidan sama mai hawa ɗaya ko biyu. Ya ce ranar da daddare kawai sai hadari ya taso, to kowa ya ɗauka bacci yake, ɗaya daga cikin ɗalibai bai bacci ba, da iska ɗebo littattafan shi ya watso ƙasa. Ya ce wala yana kallo daga gidan sama mai hawa biyu kawai ya zuro hannun shi ƙasa ya ɗauki littattafan ya. Ya ce kuma wallahi tun daga ran da suka gane ba su sake ganin shi ba. Gari na waye waye ce to wallahi ya faga wani abu jiya. Mai ka gani? Ya ce kai, anya kowa na mutum ne. Ce wallahi tallahi jiya da hadari ya taso ga abin da gani. To tun da ya ba da labari ba su sake ganin shi. Amma kafin wannan lokacin an ɗauki lokaci ana zaune da shi, ana mu'amala, a yi fira, a yi duk harkoki a matsayin ɗan adam ake ta'amuli da shi. To sai an ba hankali. Yawwa, ka gani wani mutum ba a nan Kano ba ya taɓa shiga mota, ya ji ana dawanau dawanau da cefanansa ya riko, yana ganin magariba ta yana sauri ya je kai ya lati, ya shiga. Yana shiga bai kai minti 5 ya ji ana cewa to daga nan an zo cana, na cana su sauka. Ina wallahi yana cewa an zo cana, na cana ba za mu tsaya ba daga nan sai bangon duniya. Wallahi malam yau na sauka, ai yana dubawa kawai, yana cewa zai sauka, yana ana turo shi kawai ko sai gan shi gashi a cana. Ka gani an ɗiba mai aiki ko? Ina tuna lokacin da na ji labarin nan, sai da aka kai shi embassy na Najeriya, har fira da shi kafafen yaɗa labarai suka sannan aka sake sashi a jirgi aka dawo da shi. To suna da irin waɗannan ƙudurorin, sai sa in kana da ta'amuli da su ta hanya mara kyau ko kai yarjejeniya ka ce za su kai ka sallar asuba da azahar da la'asar da magariba da isha a Saudiya kake so ka dinga yi, za su ma wallahi minti 5 ka dai san ba jirgin da a duniya zai kai ka Saudiya minti 5 ko? To wallahi cikin minti 5 aljani na ya ɗauka kai ka Saudiya. A gani? Yawa. Mu wasu abubuwan da muke faɗa muku, akwai abubuwan da mu ma kanmu mun gansu da ido ne, shi yasa wani abin ba zai yi ka iya faɗa mutane wani. Wa umruhu, wannan ya zo cikin Jawahirul Ma'ani alladhi bi hamishihi kitabur rima, نسخة المكتبة الشعبية، الباب الأول في التعريف به، الفصل الأول في التعريف به وبمولده. Wajen sanar da waye Shehu Tijjani haihuwarsa a mujalladi na 1 shafi na 28 da 29. Wa Jawahirul Ma'ani alladhi yalihi kitabur rima, ishraf maktabatul buhus wad dirasat, mujalladi na 1 shafi na 17 da 18. Wa Jawahirul Ma'ani tahqiqul Imam Sheikh Tijjani Ali Sisi, Mujalladi na 1, shafi na 40. Wal jami'u lidurar al-ulum al-fa'ida min bihar al-qutub al-maktum, mujalladi na 1, shafi na 45 da 46. Fi hadhihi an-nuskha bi ziyadati hakada hukiya li anhu, wato shaykhuna warada bi lafzi mudarrisan lil hadisi wat tafsiri. Haka ya zo a waccan nuska, an hikaito mu daga shehun mu cewa ya zo da lafazin mudarrisan lil hadisi wat tafsiri. Shi ma ya fi Shehu Tijjani kenan ko? So alfasul sani ta'amuli Abil Abbas bil kimiyya, wato ta'amulin Shehu Tijjani da ilimin kimiyya. Wantiqalihi, da cirantuwar da ya ila Abi Samgun summa Fas, daga garin Abi Samgun ya tafi Fas. Ya ƙulu Aliyu Harazimi, tunda ka san Aliyu Harazimi shine babban ɗalibinsa. Falamma wasala Tijjani ila Tilmisan, lokacin da Shehu Tijjani ita tafi garin Tilmisan, a qama biha muddatan, ya tsaya wani lokaci. Wala in akharna anhum al'azaba ila ummatin ma'dudatin ko wartahala, ya cirantu ila nahiyati Sahara, zuwa nahiya ta Sahara, sanata 196 wa mi'atin wa alfin, shekara ta 1900, 1190, a 1196. Wa nazala, ya sauka bi ƙaryatul Qutbi al-Kabir, a ƙaryar nan ta al-Qutbi babba, sayyidi shine Abi Samgun. Summa safara minha, daga nan yayi tafiya ila biladi Atwat bi qasdi ziyarati, zai je garin Atwa. Wannan dash ɗin da ya kawo namba 3, an ga gurin ishara ne malai yake maka cewa akwai ababen da ya cire, ka koma littafin ka duba inda zai kawo maka. An gane, din da kaga kana karatu, kaga an sadato, yana nuna maka mai littafin akwai ababen da ya tsallake, ka koma in kana so ka karanta cikakkiyar ibara. Thumma raja'a ila qaryati Abi Samgun, sannan ya dawo garin Abu Samgun, wa qama biha, ya zauna a cikin ta, wastautana, sai ya zama ɗan ƙasa, shine istautana. Wa fiha waqa lahu al-fathu, to a nan ne buɗi ya faru da Shehu Tijjani. Eh, an gane, fatahi shine da daga cikin ma'anar da suke ba fatahi shine ganin manzon Allah kuru-kuru. Shi yasa zaka ji Shehu Ibrahim yana faɗa cewa qad tamma fatihi inda mahadi wa qad anat jami'u rijalil ghaibi tahta qada'i. Da sai ce wa qad tamma fatihi, buɗin Shehu Ibrahim ya cika inda mahadi, tun yana tsimman zanin goyo. Sai su ce to in ya tun yana tsimman zanin goyo yake ganin manzon Allah. Ana ganewa? To shi ma Shehu Tijjani wa fiha waqa lahu al-fathu, fatahi shine ganin annabi. Wa adina lahu sallallahu alaihi wa sallama fi talqin al-khalqi, annabi ya masa izini wajen yin talqini ga halittu, ma'ana ka zo ka faɗa daga bakinsa ya faɗa maka. Ba dama talqini shine ka karanta in ji ba. Shi yasa Allah ya ce wa annabi wa innaka latulqal qur'ana min ladun hakimin alim. Wa waqa lahu al-iznu, izni i'aku minhu, daga Shehu Tijjani, ya qazatan la manaman, kuru-kuru annabi ya masa izini, ba wai a mafarki ba ko a bacci. Daga nan ne fatahi. Kaji daga wani gari zuwa wani gari, a hanya aka ci karo da Shehu Tijjani da annabi, shikenan. Daga nan ne sai annabi ya bashi wannan ɗariƙa, daga nan ne sai wannan ɗariƙa sai tafi kowace ɗariƙa. Saboda da Allah sai fa da aka yi shekara fa 150, ƙarni 11 da rabi ana bauta ma Allah a duniya, duk ba wanda ya cancanci wannan alherin sai aka tsatsallako. In ka takure mutum sai ce maka ai falala Allah ce, Allah ba shi da abin da bai da iko. In ka gama ka ce to ni ka yadda na fi shehin ka, inna la ala kulli shay'in qadir, sai ce to kuma ƙarya kake ko kuwa? Eh, ka gani, bi tarbiyatil khalqi, yayi wa halittu tarbiyya alal umumi wal itlaqi gaba ɗaya. Wa ayyana lahu al wurda, sannan annabi ya ayyana wa Shehu Tijjani wuridin da za a dinga yi, alladhi yulqinuhu sanata 96 wa mi'atin wa alfin, a shekara ta 1196 aka yi wannan karatu.
Aka yi wannan karatu tsakanin Annabi da Shehu Tijjani, suka haɗu ƙiri-ƙiri. Daga nan i bashi wannan ɗariƙar, kuma ɗariƙar nan sai zamanto wuridinta da aka ce Annabi ya bashi na safe da yamma ya ci karo da na Annabi. In bai ci karo ba, su ɗauko a auna. Wal fa'atu bit tawrati fatluha. Yawa, a ɗauko. Ai dai mun yadda Annabi ya azkar ɗin ko ba abin da suke cewa ba istighfari ne da hailala da salatin Annabi. A cikin azkar ɗin safe da yamma akwai wa'annan ko babu? Har da ma ƙare-ƙare ko da ziyada. To ya aka yi aka canja na Annabi aka kawo nashi ne? Kun san ni yadda yanzu ma muke da raganci, wallahi ba kowa ke iya zauna a zakarun sababa ko a zakarun masa, sai dai kawai kaɗan zazzaɓa, kaɗan riga ka ga wanne ne suke da alaƙa da kai, wanne ne za ka samu kariya in ka fita, Allah ya tsare ka daga sharrin magauta, sai ka karanta kawai sai ka fice, ko kuwa in gari ya waye, in kana uzuri, mafi karanci ka yi ƙoƙari ka dinga karanta la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir sau 10, ko hasbi Allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa rabbul arshi sau 7. Duk yana daga ciki ko ka fice kai gaba. Duk wannan ya tabbata, ba wanda zai yi musu cewa ba Annabi ba ne ya karantar da su, suna nan a ingantattun hadisai. To yanzu dan Allah ba a gama na annabin bai, shi zaka ɗauko mana na wani? Eh, in dai zikiri ne da ma'anar ɗariƙa, eh, an yadda a sanda Annabi yake da rai ana zikiri babu ɗariƙa kuwa, haka ne? Ashe ko zikirin bai buƙatar ɗariƙar wani. Eh, kuma gashi nan ba ma mai iya gama zikirin, tunda ana gamawa akwai na bayan sallah mubasharatan. In an gama na sallah akwai zikirin safi wanda bai da alaƙa da nawa da na sallah, wanda mafi ƙaranci in ka ce sai ka zauna ka azkar ɗin nan duka, sai ka ga kafin ka gama gari na neman ya waye gaba ɗaya. Ba haka ba ne tsakani da Allah? Haka da yamma in ka ce za ka zauna bayan an gama sallar la'asar, ba akwai azkar na bayan sallar la'asar ba mubasharatan, sannan akwai azkarul masa ɗin fa. Haka fa Annabi yake yin zikirin nan fa. In ma za ka kiyaye wannan kaɗai da Annabi ya bari fa aiki ne ba. To wani sai ya zo ya ɗauke ka, sai ya kawo maka nashi, sai ya ce gashi nan ka dinga yi, wai ya kawo maka lazimi, wai saboda kada a shagaltu, sai an haɗu, sai an yi da'ira, sai an yi waye, sai an yi waye, sai an yi waye. Haka ake. Kuma in ka ce a tsa'ayi na Annabi, wani ce maka a tafau kai ɗin nan maƙiyin manzon Allah ne. To wannan ya zo cikin Jawahirul Ma'ani alladhi bi hamishihi Kitabur Rima, nuskatul maktabatu sha'biyya, albab al-awwal fi at-ta'rif bihi, al-fasl al-thalith, fasali na uku, fi akhdh tariqi rushdihi, hanyar da Shehu Tijani ya kama shiryarsa, a mujalladi na 1 shafi na 50 da shafi na 50, wa Jawahirul Ma'ani alladhi yalihi Kitabur Rima, ishraf maktabatul buhus wad dirasati, mujalladi na 1 shafi na 26, wa Jawahirul Ma'ani tahqiqul Imam Sheikh At-Tijani Ali Sisi, mujalladi na 1 shafi na 61 da shafi na 62, wal Jami'u lidurar al-ulum al-fa'ida min Bihar al-Qutb al-Maktum, mujalladi na 1 shafi na 87. Sai malam ya ce lam yadhkur Ali Harazimi, amma nan gudun Ali Harazimi bai ambaci sababin tiqali shaykhihi At-Tijani. Menene dalilin da yasa Shehu Tijjani ya tashi ya cirantu ya bar min Tilmisana, garin Tilmisan ba, ila Abi Samgun, ya tafi Abi Samgun? Wa hakaza lam yadhkuru sababan tiqalihi, haka bai ambaci sababan da yasa yayi tafiya ba, min Abi Samgun ila Fas, daga Abi Samgun ya tafi Fas. Bal katamahu, ya ɓoye ana, walam yubayyinhu, bai bayyana ba, lil hifazi, saboda ya tsare, ala irdi shekhihi, akan mutuncin shehinsa. Sai ya ce walakin Allah aba, amma Allah ya ƙi, illa an yuzhira al, sai ya bayyanar da gaskiya, li ya halika man halaka an bayyinatin, saboda wanda zai hallaka ya hallaka yana sane, wa ya haya man hayya an bayyinatin, wanda zai rayu ya rayu yana da hujja. Sai ya ce wa qad sabaqa fil juz'il awwal, ya gabata a juz'i na farko, min hadal kitabi, na wannan littafi, Tambihu Ulil Albab, ala wanda yayi shi akan aqidu 333 qaulan, babu nuskati Babu nash'ati Tijjani wa hayati, a babin da yayi akan tasowar Shehu Tijjani wa hayatihi, da rayuwarsa, sababi tardihi, da dalilin da yasa aka kore shi. Yace zakartu jumlatan, na ambaci jumloli, min aqwali ulama'i tarihi, na malaman tarihi, fi asar Abil Abbas Tijjani, a zamanin Shehu Tijjani, annahu at-Tijjani, shi Shehu Tijjani. Wannan fa ina karanta muku yadda mai littafi ya faɗa, kuma shi ma mai littafi zai kawo inda ya gani. Saboda haka ƴan uwanmu ƴan Tijjaniya, dan Allah kar su jawo shi, su koma su je su karanta su gani wannan abin a tarihi ya karatun nan yake, ko kuwa ka gani? Ba ni na faɗa ba, ni ma karantawa ne. An ce ishtagala, ya shagaltu, bi sana'atil iksir, al-iksir wa huwa al-kimiyya, shine ilimin kimiyya, wa tazyifin nuqud, da yin kuɗi na jabu. Haka aka faɗa a tarihi. Fake money ko? Fake money, haka aka faɗa a tarihi. A tarihi ne, ni ma karanta nake, ba ni na karo na karzo man ba, mu mara ta aka ba mu yanzu. Gani? Fa ulqiya alqabd alaihi, daga nan sai aka damƙe shi. Fa hukima, aka yi masa hukunci, haythu darabahu, ta yadda alƙali yasa aka maduka, wa sajanahu, isa aka karshi kurku. Alƙalin da wannan hukunci shine Muhammad bin Usman al-Hakim at-Turki fil Jazair. An gane? Sun maɗare da hu, sannan sai ya kore shi min Tilmisan, daga garin Tilmisan, li ajali zalika, saboda wannan ne, in ji Malam Habibu, ba in ji ni Musa Yusuf Asadus Sunnah ba. Ka san suna na da daɗi, ke sa ga ko rigimar nan da ta taso har ta ci ta ƙare, yanzu na ƙi cewa komai, saboda ina yin magana yanzu to sai ka ga tawa maganan ta yi mai. Amma yanzu da na zira mata ido, na ji wannan, na ji wannan, na ƙaruwa, ni ma ba na ƙaruwa, shikenan kawai na zama ɗan kallo. Da akwai matsalar da in ta taso haka za mu zira mata ido, ran da karatu ya zo kanta to sai mu tsaya. In za ta ɗauke mu kwana 3, 4, 5, sai mu baje mata dalili na ilimi, wanda zai saurare ta da ma'auni na ilimi ya saurare ta, ba ma'auni na hamasa ba, ko kuwa? Saboda haka yanzu mun zira mu kowa ido, ran da karatu ya zo kanta ma tattauna ta. Haka ake. Li'ajali zalika intaqala ila Abi Samgun, to so wannan ne ya tayi kirantu zuwa Abi Samgun fi qalbi sahara, a can qalbi sahara. Thumma ba'da muddatin, sannan bayan wani lokaci, taradahu Ibn al-Hakim, dan wannan shugaban ya sake korarsa, Usman bin Muhammad bin Usman bin Abi Amin Abi Samgun, daga Abi Samgun. Lidhalika intaqala ila Fas. Dan wanda ya sa aka madduka a farko, bayan ya kore shi daga wancan garin, shi ma dan ya zo ya sake korarsa. Dalilin da ya sa ya yi intikali daga Abu Sangun zuwa garin Fas kenan. Wannan maganan sai Malam Habibu ya ce gashi nan, raji, ka koma Tambiha Ulil Albab ala 333 qawlan min aqaid Abil Abbas Ahmad Tijani wa atba'ihi. Sannan sai ce tajidul bayana bit tafsili ma'a maraji'il khabar, tare da zaka samu bayani tare da maraji inda ya ɗauko labaran da ya kawo ɗinnan. An gane? In ka koma littafin shi na ɗaya. Saboda ka in an samu wannan labarin ba daidai ba ne, to a tambayi Malam Habibu, ko a gurin Allah shi Allah zai tambaya. Ni dai na karanto da ya rubuta, ko kuwa? Ya ƙula Aliyu Harazimi, Ali Harazimi yana faɗa an shekhihi Abul Abbas At-Tijjani indahu alkimiya'u, yana da ilimin kimiyya alkhassa tsantsa, allati tuqallibu al-a'yun, wacce take juyar da idanun mutane, wa tuhilun nuhasan nufusi, tana iya juyar da tagulla ta bakin ƙarfe ko ta wani abu ko ta azurfa ya koma ibrizan, zinari tsantsa, fi aqrabi zamanin, a mafi kusancin zamani. Fa yasiru zalamuha nuran, kana iya ganin duhu ya koma haske, wa huznuha sururun, farin ciki ya koma mai bakin ciki. Wannan ya ce a duba Jawahirul Ma'ani alladhi bihamishihi Kitabur Rima, nisqatul Maktabatu Sha'biyya, albab al-awwal fi at-ta'rif bihi, wadan sanin waye Shehu Tijjani, al-fasl al-awwal fi at-ta'rif, a juz'i na 1 shafi na 26, wa Jawahirul Ma'ani Alladhi yalihi kitabu rima ishrafu maktabatul buhus wad dirasat wa jawahir al ma'ani tahqiq al imam الشيخ التجاني علي سيسي لم أقف عليه في هذه النسخة. Yace amma a wannan nuska ban tsaye, amma wa'ancan na gani, amma a wannan nuskan ban gani ba. Aliyu Harazimi yuqirru min fi hadhihi al-ibara. Aliyu Harazimi ya tabbatar a cikin wa'annan kan bi anna Abul Abbas Tijani, Shehu Tijjani, kana yashtagilu bil kimiyya, ya shagaltu da kimiyya. Wa fi hadha misdaqun lima qalahu ulama'u tarihi. Wannan akwai gasgata abin da malaman tarihi suka tabbatar an Sheikh Tijjani. يقول علي هرازمي: ثم انتقل التجاني من بلاد الصحراء المذكورة في 17 من ربيع الأول النبوية، wanda aka ambata a 17 na watan Rabi'in al-Awwal sanata 213, a shekara na 1213. Wa dakhala bi Fas, ya shiga Fas as-sadisa, 6 min Rabi'in Sani, a watan Rabi'in Sani min al-almi madhkur, a wannan shekarar. Wa nahnu ma'ahu, mu muna tare da shi, min Abi Sangun, daga Abi Sangun, ila an wasalna li Fas, har sai da muka sauka garin Fas. Wa qawla Ali Harazimi yadullu ala anna Ahmad at-Tijani aqama bi qaryati Abi Sangun fi qalbi as-sahara. Wannan magana tana nuna cewa Shehu Tijjani ya zauna a wannan gurin qalbi sahara muddata 17 sana, tsawon shekara goma sha nawa? Sha ainihin wato bakwai. To da haka alfasalu salisu, fasalin na ƙarshe, wafata Abil Abbas Tijjani. Ya ƙula Ahmad Sukairaju, Sukairaju ya faɗa, an gane, babban malami ne Sukairaju, ya ce tuwufi Ahmad Tijjani wa zalika sabihata yawm al-khamisi, ya rasu ranar Alhamis, as-sabi ashara min Shawwal, 17 ga watan Shawwal, ama 330 wa alfin, shekara ta 1230. Wa adadu sinni umrihi, ko adadin mai shekarun rayuwarsa shine 80 sana, ya kai shekara nawa? 80 kafin Shehu Tijjani ya bar duniya. Kaga ya dan jaku ya tsallake min al-ashab a shafi na ainihin wato 19. To kaga a ce saboda Allah duk irin kambama wadda ake tawa Shehu Tijjani, an gane? A'a, wannan kakkaɗi wata da Malam Nuruddin, eh, ka san ƴan uwanmu ƴan Tijjanawa sai a hankali. Yanzu nan ina yin magana sai ta te zafi. Ku dai bari mu dinga karo abin da ke cikin littafi. In te zafi sai in ce to Malam Habibu ne ya faɗa, yau ba ni na faɗa ba, ko kuwa? Yauwa, Malam Habibu ne ya faɗa, yauwa, ba ni na faɗa ba. Kuma ga littafi ga shafi, in ba a gane ba ne to sai a zo a wa mutane wa bayani, sai a ce to ba a gane ba ne, to ga fa yadda karatun nan yake. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Allah ya sa mu ainihin wato dace. To haka fa Shehu Ibrahim Inyass, eh, duk rigiman nan fa da suke a gidan ilimi, na rantse da Allah in ka tattara littattafan Shehu Ibrahim Inyass kaf, wallahi bai wuce littafi ɗaya da Ibnu Taymiyya ya rubuta ba. Duk rigiman nan fa da suke ta karatu fa. Saboda ka Ibnu Taymiyya ba tsaran shi ba ne ta fuskar shekaru, wannan dan zamani ne. Sun zauna Rabitatul Alamil Islami tare da Malam Abubakar Gumi, wancan kuma ya rasu hijira 700 da wani abu. A ɗaga a duniya a ga ɗaliban Ibnu Taymiyya, a ce maka irin su Ibnu Kasir suna daga cikin waɗanda suke matakin 'yan Islamiyya a makarantar. Kai ka san mallan ya kai mallan kuwa, ka gani? Amma sai ga wani ya zo ya ɗauko Shehu Ibrahim Inyass, eh. To ai abin da ke nuna haka, zamanin da yake na wallafe wallafe a ce bai wallafa komai ba, ka gane? Zamanin wallafe wallafe. Ai mun taɓa tattaunawa da wani da na ce mai rubuta, sai ce sahabbai mai suka rubuta. Sai na ce a to ai zamanin sahabbai zamani ne na haddace ilimi, ba rubutu ba. Shi yasa Qur'ani da Allah ya tashi ba da shaida akan su cewa bal huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladina utul, ko kuwa? Yaushe ne ilimi ya sake dawowa a cikin rubutu? Daga sanda ilimi ya dawo a rubuce, kaga malami zamanin da yake na ta'alifi ne akwai buƙatar yayi mai Ya ta'alifu. Na ce in kuma talifin bai da falala, to dan me shi kuma Shehu Ibrahim ya sai a yadda malamin sa bai ba, shi ma sai ya zauna kare komai. In an yi magana ce a Shehu Tijjani ma bai ba, bai wallafa komai ba, ba zai yi ba. An gane? Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. A darasi na nawa muka tsaya yau? 8 ko? Sati mai zuwa za mu tashi man huwa mu'allifu kitabu Jawahirul Ma'ani, waye kuma wanda ya wallafa littafin Jawahirul Ma'ani. To za ka ji watakila daga nan ne za mu zo da sautuka, za ka ji gashi sauti inda suka faɗa, suka ce littafin Jawahirul Ma'ani littafin annabi ne. Da ka duk taɓar gazar da ka gani a ciki, to annabi ne ya faɗa. Bare ka gani? Allah ya shirye mutanen nan namu, Allah ka dawo mana da su kan hanya. Eh, Allah ya keɓo bayi. Eh, Allah ya keɓo bayi. Matsala ta ƙarshe da zan rufe da ita bata shafi wannan karatun ba, wata sabuwar matsala ce aka ɗauko yanzu a Kano. Na san ɗaiɗaikunta kun ji ta ana yaɗa ta. Maganan doka da aka ɗauko, an ce tsohuwar doka ce ta hana lefe. Haka ne? Na ga wani lauya yana ta bayani dokokin sun hada kayan ɗaki ko? A'a, bai shafi ɓangaren. Abin da nake so in sani, in ya shafi duka ɓangarorin guda biyu ne, to an yi adalci. An gane abin da nake nufi? Idan ka zo kana son ƴar mutum, ka taho a baka, zo sadakin ku 50,000 ne, Allah ya sa masa albarka. A je a ɗauki mata wahada hala sharika laha a baka, ka yi gaba da ita, ko kuwa? Amma in aka bar abin a haka, tare da muna faɗa yanzu kwanan nan na aurar da 'ya'ya guda biyu, responsibility yana wuyana ne. A cikin ababen da ake idan an zo yin aure, wanda iyayen yara su suke, babu maslahar su ko ɗaya cikin abu. To sai aka ce wanda shi miji zai yi wanda yake akwai maslaharsa kada yi. Kuma ɗaya daga cikin dalilan da yasa a ƙasar Hausa kaga suna cewa sai an yi ma yarinya kaya kafin aure, saboda mafi yawancin mu azzalumai ne. Mu ji tsoron Allah, mu faɗa ma kanmu gaskiya. Eh, kaga wani ya ce gaskiya ne ko? Eh, fasaddaka ni. Saboda haka wani zaka ga Allah ya ara masa dama, a duk sati yana iya yin ɗinki, maimakon shi tunda yana iya ɗinka sababbin kaya duk bayan kwana 7, to ya ɗinka wa matarsa ita kuma duk bayan wata ɗaya. Ba zai yi ba. Wallahi wasu matan suna samun kaya ne kaɗai a munasabar sallah ƙarama. Daga nan wallahi ba su sake samun kaya wajen mazajen su sai shekara ta ko haihuwa. Ita ma haihuwan ba shi yake kawa ba, yan uwanta da waye da za a kawo mata gara su za su kawo. To wannan dalilin ne yake sawa da ya samu kuɗi sai ƙara aure. Ba haka ake ba? Yanzu kwanan nan aka zo min da kes ɗin wani, sai fa da na matsa mai fa, na ce mai yana wani gari, na ce wallahi baka isa ba sai ka dawo. Matarsa ya batta cikin wani kwandishan, al'amara sai a hankali. Na ce ga shi tana fuskantar abu biyu, ga buƙata na rayuwa, ga buƙata irin na namiji, ta je ta shiga wani hali kuma kai ka ba da gudunma. Da na zauna da shi a baya, lokacin yana tare da ita, ita kadai, yana da 'ya'ya guda huɗu, mashin yake tuka, mashin din ma ba nashi ba, a haka ya je karo wani auren. So to yanzu ta ƙara haihu 'ya'ya biyu, shida. Waccan da ya auro yanzu ta haifi 'ya'ya huɗu. In an haɗa nawa? Goma, goma. Saboda haka shi Malam Bahaushe duk cikin sunnoni da ka sani babu sunnan da yake muhimmanta irin ta aure. Shi yasa za ka ga ba sa iya tashi su yi sallah da daddare ko raka'a biyu, amma suna yawa matan ciki da daddare. Ku bibiya ku ji, duk wanda aka yi wa ciki mafi yawanci da rana ake musu ciki ko da daddare.
So mazan azzalimai ne mafi yawancin mu ta wannan janibin, shi yasa iyayen suke cewa sai an yi kayan, saboda wannan kayan in akwai shi da yawa shine yarinya za ta dinga maintaining tana sawa. Na rantse muku da Allah, sai a zo kes wajena da mace, sai kaga an lissafa wani ya auri mace tun da suke shekara 6 da auren, wallahi bai taɓa siya mata kayan da za ta sawa. Shekara 6 shi yana sawa. Mafi yawanci baka ganin ɗabi'un wani abincin da yake bari iyalansa su ci a gida ba shi ba ne abincin da yake ci a waje. Ya kamata a ji tsoron Allah, ya ayyuhar rijalu, a gyara wannan matsalar. Ka gani? To shine dalili. To idan amfanin da namiji zai yi ya koma kansa, an ce ba zai yi ba saboda akwai takura, to ya za a zo a sa iyayen yara su kuma su yi amfanin da su ba za su amfana da shi ba, amfanin kan wani zai koma? In sun siya gado, waye zai kwanta akan gadon? Su ko shi? Katifan waye zai kwanta a kai? A to in dai za a yi dokan, to a kashe duk ɓangarorin guda biyu. Wallahi muna goyon bayan haka. In an yi haka aure zai yi sauƙi, ko kuwa? Kafin ka yi aure sai ka je da lefe da kayan ɗaki ko? To wannan dokar yana da kyau a dawo da ita. In ka zo ka ce kana son yarinya, kafin a ɗaura aure a je a duba a ga gidan da ka kama mata, a ga wani kaya ka sa na kicin a gidan, a dudduba, kuma sai an tabbatar ba na haya ba ne, don kakka zo ka cuci 'yan mutane, a zo a aure bayan kwana 2 a je a kwashe kayan, dama haya ka. Ka san mutane in suka shirya ha'inci da rashin tsoron an yi a gidanku. An gane? So in an yi haka, wallahi sadaki ko nawa aka sa, komai karancinsa a wajen aure bai da matsala, sai da wanda za su aura ba kowane irin nauyi a kansu. Shi dama wanda zai yi aure kafin yi, Allah maɗaukakin sarki cewa yi wal yasta'fifil ladina la yajiduna nikahan hatta dama in baka shirya aure ba kakkaje, dan dama ba a yin aure har sai ka samu falala daga wajen wa, in ba haka baka kame, ko kuwa ba za a kai maka gara ba da buhun shinkafa da galandin manja da man gyaɗa sai ka ce maye, ko kuwa mata ka zo ka nema wahada hala sharika laha, an tare masallaci ga sadaki 50,000 20,000 ne, Allah ya sanya ma aure albarka. An gama a tarkata ta a ɗauke ta, daga ita sai kayan bacci a gidansu, shikenan salamun ƙaulan min rabbir rahim, shikenan sai a zauna lafiya, ko kuwa? To wannan mu shine kiran da muke yi, kuma Allah ya sa abin ya tabbata ya zama haka. Amma wallahi tallahi iyayen yara in za a yi aure a ɓangaren su suna shan wahala. Sai kaga an zo aure, wani uban ba saboda bai da abin da zai, sai kaga an ɗaga auren, an sake ɗaga auren, an sake wa ɗaga auren. In an zo an ce misali mutum ya biya sadaki ₦200,000, wani da an ce nawa ne sadakin, aka ce ai ₦200,000 ya biya, sai ce kai, amma da iyayen yarinyar na ba su da imani. Ya yi me? Kuma yanzu wannan 200,000 fa da an siya mai katifar da zai hau, ba za fa ta siya mai gadon ba, gado da katifa wannan dubu wana duk abin da za a yi iyayen ne fa za su je za su sanya za su nemo. To shi yasa muke faɗa wa mata su ji tsoron Allah. Ka san mata na cewa ciwon ya mace na ya mace ne ko? To duk duniya kuma babu mai cutar mace irin ƴar uwarta mace. Anya an gane kuwa? Duk duniya babu mai cutar mace irin ƴar uwarta mace. Bari in ba ku misali yanzu. Yanzu a familin ku yanzu, idan aka je aka auro wata daga wani gida, sai aka kawo ta babu kaya da niyyar cewa mijinta ya mata, don an bar shi a matsayin ƙa'ida. Idan kana da ‘yan uwa a gidan maza, don an kawo wata ba kawo ta da kaya ba, babu ruwansu. Maza ba za su shiga wannan saga ba, ba abin da ya dame su. Suwa za su fara goranta mata? Shi yasa na ce muku, to wannan gorin da ‘yan watakila ƙannanka, yayyanka, 'Yan uwanka mata su za su zo, ba sa kallon cewa yadda wannan yarinyar ta baro gidan wani, su ma za su bar gidansu, za su tafi gidan wa. To yanzu ba a yi mata ba, su ma tsaya sai an mata, yadda su ma in sun tafi wani gurin a tsaya sai an yi me. To in an kawo ta, su za su zo suna mata gori, suna cewa nan aka kawo ta matsiyaciya, ɗakin kamar masallaci. Ba haka ba ne? Sai a zo a yi ta mata gori. To wannan gorin ne yake sawa kake ganin wasu iyayen da su ɗauki 'yarsu su kai ta a yi mata gorin da za ta zo tana musu kuka, duk yadda za su yi su kuma su fita kunyar 'yarsu, kar ta je a yi mata gorin abin da za ta yi kuka sai sun yi. Dala kenan waye cutar da matan? Mata ne. Shi yasa na ce muku matan suna cewa ciwon ya mace na ya mace ne, amma babu mai cutar ya mace kamar mace ta cutar da mace yar uwarta. Wannan abin da ake ta ƙoƙarin a yi gyara, dan Allah wa abin zai taimaka? Ba su zai taimaka ba? So kuma su ne kuma suke goranta ma 'yan uwansu isu isu, ta yadda kuma dole iyayen wannan su yi dan a samu a fita daga kunyar wannan. Shi yasa muka ce muku su suke cutar da kansu, su ce ciwon ya mace na ya mace ne, sannan ba mai cutar da mace kuma irin mace 'yan uwarta. Allah ta'ala ya sa mu dace. Ku duba ku gani, haihuwa fa da kowa ya ittifaki Allah ne ke bayarwa. Idan ka auro mace bata haihu ba, kai baka damu ba. In kana da yayye maza ko kanne maza, zaka ba wanda ke damu. Amma idan kana da yayye mata ko kanne mata, wala an ba sa ba saboda rashin haihuwa, sai kaga suna mata gori. Sai kaga ashe ba mu sani ba, ashe wallahi nunan rana ce, wallahi ai nunan rana za su dinga cewa ga ta nan katuwar banza ba, sai dai ta ci kawai te ba haya. Yadda kasancewa tsarin haihuwar abu ne daga gurinta, ita za ta bawa. Saboda haka mata, ku ji tsoron Allah. Wayannan ababen da shari'a ta zo, ku ne farkon wanda za ta taimakawa, ku ake so a gyara. Shi yasa shari'a ta hana wayannan abubuwan. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Wa bi hadal qadri kifaya. To me yi magana? Eh, to i tsokaci.
Wannan shawarar wanda aka kawo cewa a daina yin lefe kuma a daina yin kayan ɗaki, gaskiya ba shawara ba ce mai ɗorewa.
To.
Saboda zai rage ma auren kima, ta yadda za a yi auren cikin sauƙi kuma a saki mace cikin sauƙi.
Kun gane abin da yake magana? Ai shi yasa in ka lura ɗazu, a'a, ai ɗazu na wata magana. Dole za a sanya condition in dai an yadda cewa auren ba za a iya yin shi ba sai da ababen da zai riƙe auren. To kafin a yi auren ana buƙatar a ga kai namijin mai kai wa matar. Na farko gidan da za ta zauna, kayan da za ta rayu da shi na zaman wa na auren. Sannan kuma idan daga gurinka aka samu matsalar mutuwar auren, ta tarkata kayan ta gaba da su. A wallahi shi ne. So da in ka bar shi a matsayin cewa kayan nashi ne ba nata ba, to gobe yana da ikon yi mata cin mutunci da wulakanci da niyyar ta fita ta ban mai gidan dan zai kawo wata. Wallahi dole a samar da wannan dokar. An gane? Wannan shine. Wannan maganar da mai Malam Abu Nusaiba tana da matuƙar muhimmanci. Eh? Eh? Me? Eh, na yadda, amma a tsara abin kafin a yi auren ga condition. Kai za ka yi mata komai, za ka yi mata gado, za ka yi mata kaza, za ka yi mata kaza. Gidan kafin a yi auren sai mun ga gidan, mun ga kaza, mun ga kaza, mun ga kaza. A je a tabbatar, sana zo a ɗaura aure. Sadaki in ma 10,000 aka sa, kai in ma 5,000, kai in ma Bukhari da Muslim aka kawo masallaci aka ce shine sadakin ɗaurawa auren yayi. An gane? In an ji dama ai ƙa'ida ce guda biyu ta shari'a. Idan mace ita ce take da buƙatar ta rabu da namiji, ba ta tsara hanyar da ake a hul'i ba, ta dawo mai da sadakin shi a rabu. Idan ko namiji ne, wa in arasta mustibdala zawjin makana zawjin wa atitum ihdahunna qitanan fala ta'khudhu minhu me ai Allah ce a ta'khuzunahu buhutanan wa isman mubina. In kuma kai ne ka je ka janyo rigimar da aka samu matsalar da auren zai samu matsala, to shikenan sai a ce to yanzu ta tattara kayan ta gaba da su, da tibin bangonka da ƙasa da police, wala ta nemo a kurukura. Inda aka sake sabon wani auren sai ka sake sabon zubi. To in ka tana firis ɗinka da tibinka, ka gani za a san yadda abubuwa suke ainihin wato suke tafiya. An gane wannan maganar da ka kawo, Lallai, amma a ce kawai a zo a yi aure sadaki 5,000, 10,000, a ce ɗauki mata ka tafi ba ƙa'ida. A to shikenan, sai ya je ya ajiye ta a inda ba gado, ba katifa, babu kyakkyawar kulawa. Da ya samu ya ɗirka mata ciki ta haihu ɗaya biyu, gobe sai tunanin to bari kuma ya je ya ɗauro wata, tunda ai sadakin ba mai. Shikenan, daga nan sai matan su dawo ba su da kima. Ba zai yiwu ba, dole sai an ma abin tsari. Kuma wallahi inda hukumomi sun gane shigowarsu cikin harkar aure ɗaya ne daga cikin hanyar magance matsalar security a ƙasa. Ku duba ku gani yadda mutum zai zo ya haifi 'ya'yan da shi da kansa. Shi yasa matsala guda biyu ce za mu yaƙi da ita: maganan ƙayyade iyali da ake ta magana da kuma mai tsara iyali suna da bambanci. Idan ƙayyade iyali wasu na magana cewa haramun ne, to a sani ka haifi ɗa kuma ka ƙi ɗaukar nauyinsa shi ma haramun ne ba. Kuma kuna kallon yadda wasu suke, kaga mutum yana zaune da matarsa ciki da falo ana zaune, ‘ya'ya huɗu biyar haka ake maneji. Rana ɗaya kawai sai ta gan shi ya zo yana toshe ƙofa ɗaya. Me ya faru? Sai ce mata wai zai ƙaru aure. In ta yi magana ya ce ya fahimci tana baƙin ciki da sunnan ma'aiki. A wannan ɓangaren kan shi Ahlus sunna ne wal jama'a ma. Ka gani? Allah ya sa mu dace. Wa bi hadal qar'i.
Akan makalla.
Eh.
Ka yi magana akan canjin mata ki sun akan haihuwa.
Eh.
To ai akan makalla, iyayen uwan miji idan mata aka ɗan samu ko shekara ya wata aka samu ba. To ta
To ai matan ne in generally. Allah ya sa mu dace. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.